Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
To Auwalu, tunda an gama kwashe kujeru ni bari in tafi.
Tunda ka gama zare zaren ba?
Mun zare ne, kai ma ka zare ai.
To ai na gode.
Ah, thank you. Thank you.
Na gode. Kai, ina fa son kujerun nan fa. Gaskiya in ba dan wannan riba da na samu ba, wallahi ba zan iya rabuwa da su ba. To amma
Good afternoon, sir.
Hello, ya kake?
Lafiya lau, sir.
Good. Yauwa. Ya direban, kun yi waya da shi kuwa?
Yes sir, na yi waya da direba.
To ya ake ciki?
Sir, mun yi waya da shi, amma ba samu kowa a gidan ba, shi yasa na ce bari na zo na sanar maka.
Eh ƙwarai haka ne. Iyalan nawa ba sa nan, sun yi tafiya, shi yasa ma na ce na sa wanda zai kai su wajen tare.
Sir, tun daga mota a ofis, an sani ai sai a je da yara a je a ɗebo kujerun a kai su gida.
Eh haka ne, amma ka san motocin namu suna da matsaloli da yawa. Wani lokaci da an fita sai ka ji an ce babu mai, taya ya fashe, injin ya samu matsala. So ni kuma gudun haka na gwammace gara in kira commercial a zo a tafi man da shi kayana ko?
Sir, yanzu wa za a samu ya je ya buɗe musu gidan tun da ka ce Mudansir baya nan?
Eh to dama Mudansir ɗin ne, amma yanzu abin da za a yi kawai zan kira ƙanina Hafiz sai ya je ya buɗe musu gidan su aje kayan ko?
Ok sir.
Nawa ne ma kuka yi da su?
Kan naira 15,000 muka yi da su.
15,000?
Yes sir.
To abin da za a yi, ka ba su kuɗin kafin mu tashi a aiki sai ka tuna mun sai a maida ma da kuɗin.
Ok sir.
Yawwa. You can go.
Ok sir.
Salisu kenan. An ce ka siyo mana gurasa da nama, ka je ka kwaso mana gurasa kawai.
To ai ka gane yadda za mu ci mu ƙoshi. Yawwa Sani.
Ɗazu a hanyar dawowa ta daga makaranta, na da wani mai sai da furniture yana neman ya Awal.
Ya zo nan afujajen ya same ni, me kace masa?
Na gaya masa gaskiya kawai, ban san inda ya Awal ya koma ba, amma dai na ce zan bincika masa.
Yadda kake gani, duk wanda ya zo nan gidan ni ne nake kwatanta masa inda yaya Awwal yake je ya same shi.
To me yasa shi wannan ɗin da ya zo ba ka kwatanta masa ba?
To yaya Awwal ne ya kira ni ya gargaɗe ni. Ya ce kan ƙara kwatantawa wani inda yake. Kaga ko bai kamata in sake yi ba ko?
Gaskiya dai yadda na ga ya zo yana neman shi Abuja ya kamata dai a taimaka a gaya masa.
To yanzu Salisu, duk mutumin da ya kira ka ya ce ka yi masa abu na ba daidai ba, ai ko ba ɗan uwanka ba ne bai kamata ka sake masa ba, ballantana ɗan uwanka. Tunda ya ce kar a ƙara gaya kowa, to duk wanda ya zo mu ce masa ban san inda yaya Awwal yake ba, ya je ya neme shi.
To, faɗan hakan ma kuskure ne domin kuwa kai ƙarya.
Salisu, babu yanda na iya, aƙalla dai na kaucewa rigima da ɗan uwana.
Haka ne.
Salisu, ya batun jarabawa ku kuwa?
Gobe za mu fara insha Allah.
Ake gobe za ku fara?
Allah ya yarda.
To sai a dage da addu'a, ba wai iya karatu za a tsaya ana yi ba.
Insha Allah, ai ina iya bakin ƙoƙari na.
Shi ne dai abin da ya kamata.
Anya wannan gurasa za mu cinye kuwa?
Ba kai ka jawo ba, haka za mu cinye ta ko ba ruwa, da nama fa aka ce ka siyo.
Bai sanyi kada na ai.
Ai ƙarshe ma kai zan tashi in ba wallahi. Ka ci ba da yunwa ka dawo ba?
Saboda ga mahimmanci.
A to ai da ita ka dawo.
Kai, ina ka zo. Ba na siyo wata sanfaifa ba ko babu wannan ce? Ku je ku yi amfani da wannan. Hello, Adnan.
Salamu alaikum. Ɗan Jummai, ya hanya?
Hanya alhamdulillahi. Yanzu ma muna kan hanya muna tafiya.
Ai ina nan ina ta zillimi tun ɗazun. Allah ya sa ka tafi oke nan ɗan Jummai.
Na tafi, Adnan. Yo me zan tsaya jira? Ai yanzu haka ma ina kan hanya.
Don Allah ɗan Jummai ka taimake ni, kai nike jira wallahi.
Insha Allahu za a dace. Ka kwantar da hankalinka.
Idan ma kaga kuɗin da na baka ba za su ishe ka ba, ɗan Jummai don Allah ka kira ni, zan ƙara maka wasu kuɗin.
A'a, ba damuwa. Ko me kenan ai zan kira ka, za mu yi waya.
To shikenan ɗan Jummai, Allah Ubangiji ya kiyaye hanya. Allah ya kai ka lafiya.
Amin ya Allah.
Na gode.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Halo, ranka ya daɗe sir.
Yauwa barka, na ji kamar kana tuƙi.
Eh, ranka ya daɗe, ina kan hanya ne.
To kuma banda abinka, kana tuƙi kuma sai ka ɗaga wayar? To ai duk muhimmancin magana zan gaya ma bai kai rai ba. Don Allah ka samu guri ka faka sai yi magana.
Okay, okay sir, okay sir. Ba matsala. Ranka ya daɗe, na tsaya yanzu. Na yi fakin na tsaya.
Yauwa, manaja, nan gaba ka daina ɗaga waya idan kana tuƙi, domin hakan yana jawo asarar rayuka da dama.
To yallaɓai, gaskiya ne.
Yauwa, dama magana da nake so ne da kai, barista ɗazu na haɗu da shi. So mun yi maganganu, sai na ce za ka je ka same shi. Akwai takardun da zai baka. Idan ka duba ka ga me ke cikin takardun, sai ka kira ni a waya ka gaya min.
Ok ranka ya daɗe, yanzu ma kuwa yanzu ma je in same shi. Sai na same shi sannan sai in ƙarasa inda zan.
To shikenan, dama magana kenan.
To masha Allah ranka ya daɗe, na gode kuma in Allah da shawarar da aka bayar mun ɗauka, godiya nake. Ok, a huta lafiya sir. Yallaɓai kenan sarkin bin ƙa'ida. Kuma ko da yake gaskiya ya faɗa. Shi kana tafiya kana tuƙi a kira ka a waya ka ɗauka hatsari ne. Dan baka san abin da zai ringa zuwa gaban ka ba. Kana ji ne amma hankalinka ya rabu gida biyu.
Insha Allah wannan nasiha ce mai kyau wanda mu ma za mu gaya wanda suke tare da mu. Allah ya rufa asiri. Bari mu wuce.
Salisu, don Allah ka tsaya ka mai da hankali ka yi karatu. Kar ka fita waje. Ka dai san abin da yake gabanka.
To ni yanzu ina zan je? Ni da ma nake da fefa anjima. Ba inda zan je, ina nan.
To shikenan, bari in je in dawo.
Ina za ka je?
Ka san kayan abincinmu sun yi ƙasa. Shopping zan je na mana.
To a dawo lafiya.
To Allah ya sa. A dage.
Yawwa. Eh, wallahi. Ka gani na sake dawowa ko?
Wallahi kuwa.
Wallahi na sake dawowa.
To wai tun jiya zuwa har yau ba ku haɗu ba?
Wallahi har yanzu ba mu haɗu ba. Dan Allah ka taimake ni. Idan ka san inda zan gan shi ko ka san inda zan iya kiransa in same shi, dan Allah ka taimake ni.
Wato abin da yake faruwa, wallahi ba zan maka ƙarya ba. Zan gaya maka gaskiya.
Alhamdulillah.
To abin da nake so da kai, na san gidan da yaya Awwal ya koma. Amma dan Allah kar ka ce a wajena ka sami bayani.
Haba. Ai ko na je na same shi, mun haɗu da shi. Ai ba ta yanda za in gaya masa cewa kai ka gaya min gidan. Daman dai wani ciniki fa aka yi. Aka samu matsala a cinikin. Shine nake so in je mu haɗu da shi mai magana.
To ka san GRA ko?
A ƙwarai kuwa na san GRA.
Idan ka shiga GRA ka san Bello Road ko?
Sosai kuwa.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Waye nake gani a ƙofar gidan nan? To, na san dai ko masu roƙo ne. Sani. Salamu alaikum.
Yawwa, ah, Malam Auwalu.
Ɗan Jummai.
Eh?
Me ya kawo ka nan kuma?
Wallahi daman kai nake nema. Ina ta duddubawa na kasa gane gidan. Shine kawai kuma sai gashi ka bullo.
To daman ka san gidan nan ne?
A'a. Ba ka gaya min a nan layin ka tare ba? Lokacin da ka zo kwasar kujerunka kai da mai mota?
Kai ɗan Jummai. Anya, ni kuwa na faɗa maka? Kai, ɗan Jummai, sai dai ko in wani ka samu ya ma kwatancen gidan nan.
Kaga ni ba wanda ya gaya min.
Sai dai in mantawa kai, kai da bakinka ka gaya min ka ce a nan layin kake.
Kai, to, wataƙila dai na dai manta. To amma me ya kawo ka gidan nan?
Yawwa, wallahi daman wata matsala ce ta kawo ni wallahi.
Matsala kuma?
Eh. To ka san ita wannan sana'a tamu daman ka san ta gaji rigima. To wallahi kujerun nan shi ashe yaron da ya siyar min da su na zo na kwashe su na tafi. Ashe sata siye ba nasa ba ne.
Sata kuma?
Sato siye kujerun babansa ne. Bai sani ba ya kira ni na siya na kwashe su na tafi da su. Yanzu baban nasu ya dawo ya tsaya kai da fata lalle sai an dawo masa da kujerun nan. In ba haka ba kowane irin mataki zai ɗauka.
Kai, shi baban nashi in ban da abansa. Eh? Kujerun nan an riga an ɗauki. Kuma ɗansa ne ya haƙura ya bar mishi mana.
Uban nan nasa yana da zafin rai. Wallahi irin mutanen nan ne masu fushi. Don wallahi kowane irin mataki zai iya ɗauka. Zai iya kai zai iya sawa ya kira mana 'yan sanda da ni da kai ɗin da a zo a kwashe mu. To me ya zafi? Mu kawai masa da kujerunsa mana a zauna lafiya. Ko ba haka ba Auwalu?
Gaskiya akwai ƙura.
Ban gane akwai ƙura ba.
Watan mu dai shiga ka gani, mu shiga ciki ka gani.
Mu shiga ina?
Mu shiga cikin gida. Mu je. Mu je mana.
To mu je.
Ka gani ko?
Ya na ga falon naka ba komai, ina kujerun suke?
Ai shi yasa na faɗa maka ka shigo ka gani da idonka. Na sai da su.
A ban gane ka sai da su ba.
Wani bawan Allah ne ya bani riba. Ni kuma da na ji na samu riba masu yawa kawai sai na sakar masa kujeru.
To a ina yake?
Wani abokina ne. Mun daɗe ba mu haɗu da shi ba sai ya zo ya kawo min ziyara. Da ya ga kujerun sun burge shi ya tambaye ni na ce mishi na sayarwa ne. Da na faɗa masa ya kira ɗan uwansa kawai ya faɗa masa ko shawara ma dai in taƙaita maka dai ba amma ɓata lokaci ba ina faɗa masa kuɗin wallahi da kawai ba wani dogon surutu kawai ya bani.
Haba dan Allah Auwal. Ya za ka yi min haka? Kujerun nan fa a wurina ka siye su. In ka san sai da su za ka yi, me zai sa ka ba ka kira nan na siya ba?
A? Nawa ne fa? Ya ba zan sayar ba ni da kujeruna. Kar ka ga laifina. Idan ka ji ribar da aka bani a kujerar nan, wallahi tallahi ko kai ne aka baka da gudu za ka karɓa. Don haka ni ba zan bari wallahi kaina ya kulle ba. Yawwa, shi yasa kawai na sayar na karɓi riba na.
To nawa aka siye su?
Kujerun nan an siye su miliyan 1 ba.
Awwal, nawa ka siya kujerun nan a wajena? Ba 250,000 ka siye su ba?
Haka na siya, 250,000. Ɗan Jummai riba laifi ne? Ai riba ba laifi ba ne ai. Abin da ya fi miliyan 1 ma zan iya sayarwa. Kayana ne fa. Nawa ne?
Eh, ƙwarai naka ne. Naka ne. Amma sai ka ɗan jira in yi waya ko?
A'a, kana ji ba wani ɓoye-ɓoye. Tun wuri ka faɗa yaran nan ya je ya lallaɓi mahaifinsa. Ai ɗansa ne ai. Kujerun nan an riga an sai da su. Don haka ko ina suka je ba su da hujja. Domin ba za su iya biyan kuɗin kujerun nan ba. Idan kuma sun ga za su iya biya su ba mu riba.
Amma bari ne waya.
Eh, ka je ka faɗa masa fa. Faɗa masa.
Ina zuwa, bari ne waya.
Eh, faɗa masa. Masa.
Yauwa, ɗan Jummai ina jin ka. Tun ɗazu nake neman wayarka ta ƙi ta shiga. Me ya faru ne wai?
Ina jin ka. Wurin da nake ne babu network mai kyau, shi yasa baka same ni ba.
Ka isa Okene nan ne ko kuwa har yanzu kana hanya?
Ban riga na isa ba. Motar mu ce ta lalace a Tafa.
Ka samu wata motar mana ɗan Jummai, tunda dai akwai kuɗi a hannunka. A kai ka Okene ba sai dole ka tsaya jiran wannan motar ba.
Dama abin da nake shirin yi kenan. Gani na kira wanda ya sai kujerun, ina gaya masa gani nan ina hanya, zan zo in ba shi riba ya ba mu kujerun.
Yawwa ɗan Jummai, da Allah me ya ce maka?
Sai dai haƙuri fa. Dan ya ce shi ma ya sai da su, amma ya ce za a ba da riba ga wanda ya siya ɗin a karɓo su a dawo da su.
Ɗan Jummai, ka je ka same shi, ko nawa yake so, ko nawa yake so ka gaya masa cewa za a ninka masa kuɗinsa.
Ka anso kujerun nan dan Allah dan Annabi, ɗan Jummai.
To shikenan, bari in kira shi tunda Allah ya sa bar mu riga mun isa ba. Waya nake ta yi, amma bara in kira shi sai mu ji yanda abu yake.
Ɗan Jummai, ka ce masa ko nawa ya siyar za a ninka masa kuɗinsa, ka dawo da kujerun nan.
To shikenan, bari in gaya masa duk yanda muka yi sai in kira ka kawai. Eh, sai in kira ka.
Ɗan Jummai, dan Allah ka taimake ni. Ka gani nan tun jiya ko rintsawa ban yi ba, ko abinci na kasa ci, tunanin kawai nake ka dawo min da kujerun nan gida.
Insha Allahu Adnan, zan yi iya ƙoƙari na duk yanda zan yi a dawo da su. Dan nima Adnan ai na ga halin da kake ciki.
To shikenan, na gode, ina jiran ka dan Allah.
Yawwa, ka dawo?
Eh, na je. Na yi wanda ya sai mun kujerun waya.
Me ya ce?
Ya ce ko nawa aka sai da su, kawai a dawo da su zai biya.
Ka faɗa masa gaskiyar maganar miliyan 1 aka sai da su?
Awwal, na gaya masa, ya ce ko nawa ne, kowa sun fi haka, a dawo da su zai biya.
Kana da tabbacin idan aka faɗa masa wannan kuɗin miliyan 2 ake so zai iya bayarwa?
Haba Awwal, ba za ka gane ba. Yaron nan fa a ruɗe yake. Ya ce ko nawa ne a dawo da su zai biya, a dawo masa da kawo masa kujerunsa.
Kaga, ka ƙara kiransa don Allah. Ka faɗa masa miliyan 2 ake so. In zai iya ba da miliyan 2n wannan kuɗin, to shi kenan, duk inda kujerun suke sai a ja dawo masa da su.
Yawwa.
Iyalina.
Ɗan Jummai, ya kuka yi ne?
Adnan, ka san halin mutane. Wanda ya siyi kujerun nan ya san a matsa ake. Shi yasa ya zo cika mutane kuɗi.
Ba damuwa. Nawa ya ce za a siyar?
Miliyan 2.
Shikenan, shikenan ɗan Jummai. Ka ce mai kawai an siya. Yanzu zan cika ma wasu kuɗi sai ka haɗa da kuɗin hannunka kawai ka bashi ka taho da su.
Ok, to ba damuwa, bari mu yi magana da shi.
Ɗan Jummai, ba na so fa a ɓata lokaci. Dan Allah ka yi kai.
Yanzu nan za mu gama Allah ya yarda.
A ɗan Jummai, da gaske yaron nan yake, ba yaudarar mu yake ba kuwa?
Ha, wace irin yaudara? Yanzu nan ma fa ya ce zai turo min sauran kuɗin in cika da wani wajena a haɗa su ma gaba ɗaya a baya.
A ɗan Jummai, in dai har yana da waɗannan kuɗin da yake so a dawo da wannan kujerun, ai zai iya zuwa ya je ya sayi wasu kujerun ma ya kai mahaifinsa.
Na gaya maka, babansa irin masu tsaurin ra'ayin nan ne. Ta yiwu ma ya ce zai siyo masa sababbin, ya ce baya so, nasa yake so.
To, bari in kira wannan abokin nan a waya, don jiya mun yi waya da shi ya ce mun zai tafi Kebbi. So ban sani ba ko yana gari ko dai ya tafi.
Kira shi.
Iyalina.
Kaga kuma ba shi gashi ban same shi ba.
Kar kai saurin yanke hukunci. Idan ka san gidansu, kamata ya mu tafi mu je gidansu, ba ya tsayawa kuma ya kamata mu yi ba.
To shikenan. Ba damuwa.
Wannan kayan ba za ka aje ba?
Nama ne da gurasa fa a ciki.
Mu je ko a daidai so ma ci.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.